To, تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Lahadi 29 ga watan Sha'ban, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 10 ga watan Maris, shekara 2024, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara karatu tafsiri, ina kiran ɗalibai da mabiya, kowa ya kwantar da hankalin shi game da jita-jita da take ta yawo a cikin intanet cewa an naɗa mun mataimaki. To, alhamdulillah, duk wani da kuka sani yana kira zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka tafsirin nan zai sun fi 1000 majalis, dukkansu ‘ya'yan wannan makaranta ne. Bai tsammani a ƙasar nan akwai makaranta da ke da malamai irin haka ba. Sai dai me, muna da majalisar shura, domin mu sunna Annabi Muhammad ita muke koyi ita. Majalisar shuran nan Allah ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abin da nake ƙoƙarin ɗora ku akai shine majalis na shura. Amma zamani wani daga waje ya zo ya ce wa zai nuna muna inda za mu yi ko ya nuna muna alƙibla, wannan zamani ya wuce insha Allah. Kuma mun gane wani ma'aikaci ne ɗaya kuma a Jama'atu yake, amma ba zan faɗi sunan shi ba don ba za a ba shi daraja ba. Ma'aikaci ɗaya ne yake ƙulle-ƙulle tsakanin wannan makaranta mai albarka da wayannan gidaje masu albarka, yana ƙoƙarin shuka wata fitina. Amma lokaci ya yi da ya bar aikin nan. Ku yi hankuri ɗan magana da kuke na Hausa. In wani ya matsa maka sai ka ce, to wai kayan gidan ubansu ne? Ko ba kwa cewa haka? Jama'atu ba kayan gidan ubansu ba ne, amma wani a cikinku zai ce Jama'atu ba kayan gidan ubanmu ba ne? Saboda haka lokaci ya yi ya bar wannan domin fitinar da ya saka a cikin wannan masallaci da kuma wannan al'umma. Allah ya taimake mu. Saboda haka duk wani magana game da wannan ajiye ta, a ajiye ta. In lokacin da zai yi ajali ya zo, Allah ya ajiye tsari yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai, wa amruhum shura, to kuma wa amrukum shura bainakum, wa amrukum shura bainakum. Amma ya tabbata ɗalibi ne na wannan makaranta. Na farko, duk ko ka yi sunna ko kana karanta da sunna, amma kana da girman kan baka iya zuwa ka zauna a yi karatu da kai, ba wai don a koya maka ba, a'a, don haɗa maganar jama'a. To wannan bai cancanta ya zauna kan wannan kujera ya karantar ba. Sai wanda ke cikin makaranta ana karantarwa da shi. Allah shirya da mu. To daman shaiɗan a ayoyin da suka wuce, kun san shaiɗan da rashin kunya. قال أرأيتك الذي هذا أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. Shaiɗan yake cewa Allah, ka ganka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ɗan adam ɗin nan da ka karrama shi a kaina, lalle zan tumɓuke zurriyar shi daga kan hanyar maka ɗa'a. Shi kan shi shaiɗan ya sani, sai ya ce illa ƙalila, sai yan kaɗan. Wato bai da iko akan bani Adam gaba ɗaya, ya san akwai wanda za su yi wa Allah ɗa'a. To yau muna inda Allah ke cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Inna ibadi, Allah ke gaya wa shaiɗan, lalle bayina baka da wani iko a kansu. Wa kafa bi rabbika wakila, kuma Ubangijinka ya isa ya zama wakili akan wannan al'amari, yani hafizan. Yace tasallut wa quwwa, baka da sultan, wato tasallut, baka iya wato samun ƙarfi a kansu da danne su, kuma Ubangijinka ya isa wakili, yani hafizan lahum minka, mai tsare su daga gare ka shaitan. Allah ya sha gaya muna kamar suratul Nahl, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu ala rabbihim yatawakkalun. Duk mai dogara kan ubangijin shi, shaitan bai da sultan akan shi. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Ƙarfin shaiɗan kawai akan mai jibintan shaiɗan, sai ka jibinci shaiɗan, sai ka miƙa wuyanka zuwa ga shaiɗan, sai ka bi shi, sannan yake da ƙarfi a kanka. Wallazina hum bihi mushrikun, wanda suke shirki da shi. In baka ƙi shi ba, in ka ƙi, ba yadda zai yi da kai. Ashe shaiɗan kaidin shi, inna kaida shaytani kana dha'ifa. Saboda haka Allah ya muna ikirari wannan aya cewa akwai wayansu bayan Allah wanda shaiɗan bai da iko a kansu. Muna roƙo mu da ku gaba ɗaya Allah ya samu cikin wannan bayi. Shaiɗan fa yana da masa'id yanda yake cafko mutane. Cikin abubuwa da za ka yi hankali da shaiɗan akwai abin da ake kira at-taswif. Gobe gobe zan yi, gobe zan yi. Taswif. Duk lokacin da kai niyyar yin alheri a nan take ka yi, kakka ce gobe. Ka mallaki gobe? Baka mallake ta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadith rawahu Muslim, badiru bil a'mal fitan. Ku yi gaggawa ku yi aikin ƙwarai kafin wa'insu fitina ta zo, ka qita'il layl muzlim, kamar wani ɓangare na dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mutum ne zai wayi gari mumuni amma kafin dare ya kafirta. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ko ya wayi ya mai marece mumini amma kafin asuba ya kafirta. Me ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya qalil. Zai sayar da addinin shi da wani abu haja na duniya wanda yake kaɗan ne. Duk abin da Allah ya baka a duniyan nan ko menene, in kuɗi ne, in mulki ne, in lafiya ne, in ko me Allah ya baka, in dai duniyan nan ne, fa huwa qalil, kaɗan ne akan ka bar addinin shi da zai kai ka zuwa ga haya sarmadiyya, haya ta ƙarshe, haya abada. To za a zo a gitta maka kamar hanya ce muftaraqat turuq, hanya ce ka zo ko ka yi dama ko ka yi hagu, ko ka bi addinin Allah a dama ko ka yi hagu ka bi duniya. To haka fitina suke zuwa, za ta zo fitina sai ka zaɓi ɗaya. To wanda ya zaɓi duniyan nan sai ya ganta kamar kusa, zai ta neman ta, ya ta neman ta, kuma ba zai samu ba, kuma ya wahala, ya wahala. Ba ya bi ta ba, to za ta wahalar da shi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ba zai same ta ba sai wanda Allah ya rubuta zai samu, zai wahala. Amma in ka bi dama, ka bi addini, baka san wani abu ba kuma, sai kuma Allah ya ɗauko duniyan ya baka. Kuma gashi kai wa Allah da'a. Saboda haka ku zama bayan Allah, ku bar taswif. Taswif shine ka ce bari in bari sai gobe. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasaddaqu fa innahu ya'ti alaikum zaman. Ku yi sauri ku yin sadaka don wani lokaci zai zo yamshi rajulu bi sadaqatihi fala yajidu man yaqbalaha. Ku yi sauri in kana da kuɗi ka ga miskini, sauri ka bashi, dan za a zo wani lokaci ga kuɗin amma ba miskini.
Kaga ladar sadaka gaba ɗaya a wannan zamani babu ita. Domin sadaka shine ka samu miskini ka bashi, ku yi sauri, ku yi ta sadaka, ku yi ta sadaka. Kuma Allah ya gaya mana fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Fastabiqu, ku yi gaggawa na aikin alheri. In dai an ce aikin alheri ne, kaka yi jinkiri. Masallaci ne, makaranta ne, asibiti ne, taimakon magajiyayyu ne, yunwa ne, bohol ne, in kai niyya kakka jira gobe, ish yanzu. To wannan jinkirin nan a taswif, saufa saufa, zan yi, zan yi, shaidan ne, shaidan ne, kakka ji wannan da'awar shi. Wani wuri da shaidan ke ma mutane shine amna min makrillah. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqawmul khasirun. Kai tsammani kai ka tsira, ka samu aminci da natsuwa daga dabbara, don Allah ba za a ci mai makiri ba, amma wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Allah ya fi kowa dabara. Su suna makirci da tsiya, shi kuma Allah na yi nashi. Ka amince cewa in Allah ya baka lafiya ba jarabawa ba ne, son ka yake yi. Ko Allah ya baka kuɗi ka ce a'a, Allah ya fi so na akan sora, la, jarabawa ce. Allah ya baka mulki, Allah ya fi so na akan sora, la, jarabawa ce. Komai da ka sani jarabawa. Wani Allah na halaka shi da 'ya'yan shi, wani Allah na halaka shi da matan shi, wani Allah na halaka shi da komai da ka sani. Zai halaka ka da shi, azabta ka da kai da shi. Saboda ka kada ku amince daga makircin da Allah ke yi ga bayin shi. In kaga ka samu wannan aminci, wai kai ka tsira, haka kana neman ka fasikantar da wa'yansu da wulakantar da wa'yansu, to kai ya ka kare, ka san yadda za ka kare. Na uku, alqanut min rahmatillah, kuma yanke ƙauna daga rahama Allah. Wani kuma in abubuwa sun yi sun lalace ya ce kai kai, abubuwa sun lalace, wannan dai sai dai lahira. A waye gaya ma? A ce Najeriya ta yi nisa, ta yi nisan. Mun da yanzu mun kai iyakan da lokacin da gwamnatin nan ta wuce na ce ai an kai ƙarshe kuma babu wani ƙasa da za a yi. Ashe ban san akwai wani rami ba kuma. To Allah ya fata, muna fata da iyakan ramin ne. Wala ta asu min rauhillah, kaza kakku da yanke ƙauna daga abun nan, innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Sai kafirai ne su ce su yanke ƙauna, duk yanda abu ya lalace duhu, haske na zuwa. Inna ma'al usri, inna ma'al usri yusran. Annabi a wani hadisi ya ce lan yaghliba al-usri yusrayn. Sau bai da za a yi wahala ɗaya ta rinjayi sauƙi biyu. Kai ko mutum ne bai da lafiya aka ce ya Allah ka bashi sauƙi sai ya mutu, wannan sauƙi ne, domin wancan ya kankare mishi mai zunuban shi, kuma insha Allah abin da zai riske zai ce ya fi mishi akan ya zauna ma duniyar nan. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitnatan. Na huɗu, Annabi ya ce ban bari ba bayana wata fitina hiya adaru ala rijal, wadda tafi cutarwa akan mazaje minan nisa'i, daga mata, wato al-ikhtilat, cakuduwan maza da mata, cakuduwan maza da mata, nan shaidan yake. Kai mutum bai keɓanta da mace su biyu su keɓe, sai wa kuma na ukun suwa na ukun su shaidan. To haka kuma in an ikhtilat maza da mata cuɗanye a ina, a kasuwanni cuɗanye a inin ofishi cuɗanye, ga sunan dai, ba abin da yake haifarwa sai lalacewa, sai shaidan. To mu da za mu iya tsara al'ummarmu, amma gaskiya mutanen Kaduna ina yaba musu, domin yanzu Kaduna da ka fita, in ka fita nan duk inda ka je, in dai mace ce za ka ganta saye da mai hijab. Mutanen Kaduna, Allah ya muku albarka. Kaduna State gaba ɗaya, kai Northern State gaba ɗaya, Nigeria ma insha Allah. Mutanen da kawai muke kira don Allah ka su ɓata mana mutane su ne 'yan Kannywood kuke cewa ko? 'Yan Kannywood.
In za su yi wasan kwaikwayon su, yanzu mutane al'adarsu shine sa hijabi. Kada wata mace ta zo mana da gyale wai tana wai wani abu nan. Ku rufe jikinku, domin shine al'adar mutanen yanzu. Kuma ya kamata masu senso na fim su ga ya dace da al'adar mutane. Yanzu al'adar mu shine me? Hijab. Tun ana kyaman shi, yanzu ya zama ruwan dare. To muke fata insha Allah al'amarin addinin Musulunci da rabewa tsakanin maza da mata nan gaba, in ba iya yi ba kai tsaye yanzu, nan gaba iya yin shi. Allah ya taimake mu. To, rabbukum alladhi
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
To, rabbukum alladhi yujzi lakum alfulka. Yujzi yani yajri koko yujri lakum alfulka. Ubangijin ku nan waye zai kare ku? Waye ne ya ishe ku kafili, ya tsare ku daga maka'id, makirci makircin shaidan? Shine wannan ubangijin kun ɗin nan wanda yake gudanar muku da jiragen ruwa, shine fulk, fil bahri, a cikin teku. Domin me? Litabtagu, tatlubu min fadlihi, domin ku je ku nema daga falala Allah, yani ta'ala, bit tijarati, da fatauci. Innahu kana bikum rahima, lalle Allah kasance gare ku mai jin kai ne, fi taskhiri halakum, yanda Allah ya hore muku jirgin ruwa, jirgin ruwa. To nan a duniyan nan da kuke gani, abinda ake cewa 80% na dukiya da ake yawo da su, ake hada-hada, ake tijara da su, 80% ta hanyar teku ne, kogi, a tekuna, a tanka, an mai kuke kiran shi, liner, shipping line. 20% ne ko ta mota ko ta jirgin sama, 80% ta teku ce. An ce kuma kayan nauyin kayan da ake yi a ciki shekara yakan kai tan tan biliyan 11 na kayayyaki. Saboda haka duk ƙasar da yake an haramta mata teku, to an taƙaita mata arziki. Shi yasa muke fata tun wannan gwamnatin kafin ta ƙare, manyanmu 'yan arewa da ke cikin gwamnati su tsaya kai tsaye, tsayuwan daka. Wannan gwamnatin kafin wata ta zo, in ba za ta yi ba, to mu jira wadda za ta yi, ta yi abin da marigayi Alhaji Umaru 'Yar'adua, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, na ƙoƙarin yaye yashin da ke cikin River Niger da River Benue domin manyan jirage su zo Lakwaja. Wannan ne zai sa ɗebo kaya daga ko'ina nan take a kawo su a saukan Lakwaja, wanda zai rage wahala da musibar da masu shigo da kaya suke samu in an yi ce a ta sauka Lagos ko Port Harcourt ko Warri. Ni Alhaji Umar Yar'adua, muna tare da cikin malamai, ya ce mana shi insha Allah ya samu wannan mulki, insha Allah abinda zai sa gaba talaucin da ke arewa insha Allah su ya zama tarihi. Ya dame shi, kuma ya fara, kuma ya ajiye kuɗin, amma da wancan ya zo sai tsayar. To mu kuma kamar an ce an sha faɗa, kowa ya faɗa, an ci ƙwalo ne faɗa, mu kamar kaji muke, an watsa musu hatsi shikenan sai mu bi muna tsintan hatsi kuma a yi abin da ake so da mu. Duk gwamnatocin da suke zuwa, me yasa ba a tsaya aka ce ba mu da abin da yake maslahan mu ce ta shafe mu, mu ce gashi abin da muke so a yi muna kafin ka karɓi ƙuri'an mu? Ba mu da, ba mu da, domin ba mu da shugabanni na siyasa wanda suka ƙware kuma suka sa abin da suke yi.
Wannan aya, rabbukum alladhi yuzzi lakum al-fulka fil bahri litabtagu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Wannan aya tana maganan ruhaniya, tana maganan abubuwa ne cikin ilmul ghaib. Tambaya ku nake yi, kan me take yi? Kan al'amarin wannan duniya. Allah na cewa ba kwa ganin Allah da ke tafiyar muku da jiragen ruwa a cikin teku domin ku je ku nemo daga falalawa falalar Allah, kuma Allah ya kasance gare ku mai jin kai. Wato Allah ya taimaka maka ka yi arziki, ka samu wadata, rahama Allah ce taimakon shi. To ina kuke? Kuna can gefe an baku da buzu da tasbaha sai goro a baki, wai ku kuna neman yarda Allah. Ai mana za a ɗauka wai malami a bawan Allah ne, ai bai san duniya. A Allah ke cewa ga duniya na baku rahama, ku je ku neme ta. Wabtagu min fadlihi, ku nema falalan Allah. Ga dukiya can duniya barjak, ta wace ce dukiyar? Ya Allah ya ce ku je ku nema. An baka da buzu da tasbaha, kai kana tsammani ba kai bawan Allah. Musulunci bai yaƙi da wannan duniya. Musulunci abin da ya ɗauki duniyar nan matakala ce za ka taka ta isar da kai zuwa ina? Zuwa lahira. Saboda haka ana neman duniyar nan, ana neman falalan Allah nan, amma me a yi abin da Allah ya ce. Buniyar Islam ala me? Cikinsu wa ita'uz zaka. In ka sawwara musulunci kamar haima, ga ta da ginshikai tsakiya, ga na tsakiya nan mai tokare ta ta sama, shine kalmar tauhid ko? To sauran ginshikan huɗu akwai bayar da zakka, a tara zakan mutane. Yani musulunci ma bai samun ɗaukaka, bai samun girma, bai samun in ba a tara kuɗin zakka. Shi kuma na zakkan nan mai ake yi? Ana taimakon du'afa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ma turzaquna ko inna ma tunsaruna turzaquna bi du'afaikum. Wallahi du'a al'ummar da bata damu da mai rauni ba, ba za ta ci nasara ba. Tura wannan da kuke gani fa, khairuhum limiskin wa yatim wa da'if. Duk shedancin sunan, amma da yake suna taimakon masu rauninsu, suna taimakon gajiyayyunsu, suna taimakon wa'anda ba su da uwaye, sai kun ga Allah na musu tausayi yana jinkirta su. Amma mufa mufa yanzu ake gaya ma wani labari abun ban tausayi. Yarinya ce aka yi haɗarin mota, kwana 3 ba su da ko kwabo ma na cin abinci, suka je nan ɗan Fodiyo Mosque suna neman taimakon yarinya, an yi accident, mota ta buge ta, ba kuɗi, ba su da komai, don Allah a ba da wani abu da za su kai ta asibiti. An ce kafin a ƙara sallah a ƙara abubuwa ma, nan take a wurin yarinyar ta rasu. Ba mu da tausayi, ba mu da tausayi. To ba mu da tausayin du'afa, ya Allah zai ji tausayin mu? To wa'annan kayayyaki da jirgin ruwa muna fata a yi muna dredging, a kawo shi kusa Lokoja. Kuma me yasa ya kamata a yi shi da wuri? Kuma mu yi tsaye tun yanzu a yi shi, domin muna ganin yadda wa'yansu manyan ƙasan nan har dai na kudu suke magana cewa lokacin raba ƙasan nan, ba wai raba ta ba, a sake mata tsari, kowane ɓangare a bashi gashin kanshi, lokaci ya yi. Kuma ina zato yadda nake ganin take-take kamar da kyar in ba ƙarshen ƙasar nan za a zo a yi wannan self-autonomy ba. To in an yi muka yadda muka zama landlock, ba mu da teku, to shikenan an ƙara tauye mu. Amma an yi mana hanya har zuwa Lokoja, to daman dokoki ne ke tsare mana haƙƙinmu, ba mai iko ya tsare ya datse mana hanya. Saboda haka mu bar wani abu da muke, mu bar wani musu tsakaninmu, mu bar abubuwa, ga abin da zai tsirar da ku. Allah ke gaya muku fa a cikin wannan teku akwai falalar Allah, falalar shi. Mu je mu gyara, mu bar musu tsakaninmu, a gyara teku ya zo kusa Lokoja. Kuma Lokoja mutanenmu ne duk tare da mu muke, ‘yan uwa ne muke mu dukanmu, har da Plateau da Benue, duk yan uwa ne mu. Me yasa? Domin maslahan mu ɗaya. Wanda ka haɗa maslaha da shi, sai ku haɗu da shi ku gyara domin kowa ya samu nasara. Mu bar nuna ƙiyayya da gaba wanda yake za mu zo mu cuci kanmu. Duk wanda ya da makwabcin shi zama maƙiyin shi, to ya gama yawo, domin za a laɓe da makwabcin shi a me? A cuce shi. To akwai wani abu kuma da muka ji labari gwamnati za ta shiga, shine BRICS. Wato gwamnatoci ne na ƙasan Brazil, Russia, India, China, South Africa, Egypt, Ethiopia, Iran and United Arab Emirates. Yanzu sun haɗu sun yi ƙawancen cewa za su taimaka wa juna a tattalin arzikin ƙasa. To na ji Najeriya ma ta nemi ta shiga wannan ƙawance, kuma wannan bushara ce babba mai kyau in har ta shiga. Domin Turawa sun wahalar da mu, sun ɗiba, sun ɗiba, sun ɗiba, amma ba abin da suke muna sai yaudara. Nan a Ajaokuta muke so an ƙayin steel rolling mill, yadda za a ɗebo ƙasa iron ore a mai da shi ƙarfe. Wa anzalna hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi. Hadid mun yi, mun yi, sun ci kuɗin, sun ci, sun ci, sun ci, sun hana mu yi. To yanzu ya lokaci ya yi, ba za mu faɗa da Turawa ba, kan mu yi faɗa da su, amma me, mu je inda za mu samu fa'ida, BRICS. Saboda haka wannan program da gwamnati ta niyya, tunda Minister of Foreign Affairs aka ce magana, ina ƙarfafa shi, kuma kowa ku ba da haɗin kai mu shiga cikin wannan tarayya na tattalin arzikin ƙasa na duniya. Allah ya taimake mu. Wa idza massakum ad-durr.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
To lokacin da kuka shiga wannan teku, wa idza massakum ad-durr fil bahr, yani shidda fil bahr. Ba Allah ya ce ku shiga teku ba, ku je ku nemi falalashi? Duk Allah yana so wannan abu, amma matsalar Ubangiji kullum wani tauhidi ne. Sai in kun shiga jirgin ruwan kuma kun ɗauko kaya, sai Allah ya zo da iska mai ƙarfi ta fara girgiza. Idza masakum ad-durr fil bahri khawf al-gharq, kuna tsoron za ku nutse, dalla ghaba ankum man tad'una, wayannan da kuke kira duk sai su ɓace muku. Domin in mutum ya shiga tsanani, ya shiga tsanani, ya shiga tsanani, sai dawo Allah. Akwai wani jirgi da aka yi wayansu shekaru, ya kai kusan shekara 100, Titanic ko Titanic ne? Titanic ko suka yi shi, aka ce captain ɗin da ya ga jirgi ya ƙeru, ya yi kyau, ga komai, ya ce wannan ko Allah ba zai iya nutsar da shi ba. Shi kenan ya kama hanya cikin teku, sai da aka kai tsakiyar teku cikin tsakiyar dare, ashe akwai irin ƙanƙaran tekun nan. Kankara fa, shi yana magana Allah ba zai iya ba, sai ga kankara da ya karo da kankara, shi kenan an ce cikin 'yan mintuna kaɗan ya nutse, mutum 1000 da wani abu suka mutu. To a shahid, lokacin da suke nutsewa suna mutuwa, ba abin da suke yi sai "Oh God, oh God", sai kiran Allah suke yi, kuma Allah ya tsirar da wayansu. Wato mutum in ya ga musiba sai kuma Allah. Dalla man tad'una, wayannan da kuke kira sai su bace, ta abudu da min aliha, wayannan da kuke kira na alihohi su bace, fala tad'unahum, ba ku kiran su. In bala'i ya zo ba a koma wurin wani sai Allah, illa iyahu, sai gare shi ta'ala. Fa innakum tad'unahu, ko lalle fa kuna kiran Allah wahdahu shi kadai, la'annakum fi shidda, domin kuna tsanani. La yakshifa illa huwa, ba mai kwaranye muku tsanani sai Allah. Falamma najakum, amma lokacin da Allah ya tsirar da ku min al-gharqi, da nutsewa, wa awsalakum, ya isar da ku zuwa tsibiri, ila albar, a arattum, sai kuma ka kai da kai an tauhid, daga tauhidi. Wa kana al-insanu kafura, lalle mutum fa ya kasance mai yawan kafirci, juhudan lil ni'am, ya cika inkarin ni'imar da Allah ke mishi. Wato mutum ya samu natsuwa sai kuma ya koma sharki, in ya samu tsanani kuma sai ya dawo wa Allah. A irin wayannan ayoyin ne Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ya bayyana a ƙarni na 12, A ƙasar Makka kuma da da'awar shi, kamar yadda irin da'awar malam take, ya tsarkake ƙasar Makka da kaburrukan sahabbai da malamai, dan nan ne mutane da fifi suke yi. Makka da Madina ma sallah sai kaɗan ke yi. In mutum na da buƙata sai je wurin waliyi kabari, masallaci sai tsofaffi. Shi ne yake cewa kai ai ku mushrikan Quraysh kafurai sun fi ku fahimtar addini da alheri akan ku. Ta yaya? Domin su in tsanani ya yi tsanani suna koma ma Allah, ku in tsananin ya yi tsanani sai ku koma ma kuma waliyanku. To wane fi bata kenan? Masu komawa waliyai. To kun ga nan ba a kiran wani sai Allah, ba a kiran wani sai Allah. A wurin nuqat ɗin nan su ne ya kamata mu koya ma mutane, kuma in sun yarda mu ba su, mu yarda da su don Allah, kada mu matsa ma mutane. Musulunci a hankali a hankali ake gane shi. Allah ke gaya mana kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Saboda haka ku yi tarbiyyar mutane a hankali, mu dai mu nuna musu hanyar shirki su bari. Kuma yawanci hanyar shirki hujjojin shi karfafafun hujjoji ne yadda yana da wuya kaga mutum malami ya tsaya ya zaƙe yana kare barnan cewa wannan ba shirki ba ne. Allah shirya da mu. To afa amintum.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
To Allah ya kara cewa afa amintum, shin kun amince an yakhsifa bikum janibal bar, Allah ya nutse da ku daga wani ɓangare na tsibiri ko na ƙasa, wato ƙasa ta tsage ku runtuma ciki, kun amince haka? Aw yursila alaikum ay al-ard ka Qarun, kamar yadda Allah ya da Qarun. Aw yursila alaikum hasiban, ko ya aiko muku duwatsu, yarmikum bil hasba, wato duwatsu daga sama kaman mutanen Lut. Thumma la tajidu lakum wakilan, kuma ba za ku samu ba in lokacin da yi wannan ba za ku samu wani wanda ke zama muku wakila hafizan min wanda zai tsare ku daga gare su ba. Shin kun amince ba ka iya tafiya kai Allah ya tsage ƙasa ka runtu ba? Ko muna zaune Allah ya turo duwatsu daga sama sararin samaniya su halaka mutane? Shin mun yi amince Allah bai iya yin haka? To in ba haka ba, me yasa lokacin da kake cikin aminci sai ka ce ka mance da Allah sai tsanani ya zo? To ai ko cikin amincin ma tsananin na iya zuwa a kowane lokaci. Kowane lokaci Allah na iya kama ka. Su nawa nan za mu tashi karatu wani wurin tsallake titin nan da kuke gani iyakan rayuwar shi kenan. Saboda haka mutum ya san Allah na iya kama shi a kowane lokaci. Kaka samu kanka cikin yalwa da ni'ima ka mance da Allah, Allah na iya kama ka ta ko'ina. Saboda haka ba wai sai lokacin tsanani zaka tuna Allah ba, ka tuna Allah cikin tsanani da kuma cikin yalwa. Amintum.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
To kuma Allah ya ce am amintum, shin kuma za ku iya amincewa an yu'idukum fihi fil bahri taratan marratan ukhra? Bayan kun sauko daga wannan teku, kun sauko da kaya, kun yi fatauci, kun yi arziki, kuka mance da Ubangiji, kuma da kuna kiran sha tsanani kuka zo, sai na Allah ya farko ya ce shin kun amince ƙasa ba ta yi tsagewa da ku ta nutsar da ku? Shin kun amince Allah bai aiko muku duwatsu? Shin kun amince yanzu ma Allah ba zai iya sa ka sake buƙatan zuwa shiga tekun nan, ai wasu kaya za mu je mu ɗebo daga China marratan ukhra, za ka iya sake shiga tekun don wani abu ya zo maka ukhra.
Fa yursil alaikum, sai Allah ya aiko qasifa minan nar, wata wannan guguwa ta iska, ay rihan shadid, iska mai tsanani, la tamurru bi shay'in illa qasafatu, ba ta zuwa ga wani abu sai ta karya shi. Fa taksir kullukum, fa kullukum, ta kakkarya jirgin ku, ta nutsar da ku, za ku yi amincewa. Fa yughriqakum, Allah ya nutsar da ku, bima kafartum, domin abin da kuka kafirta, bima kafartum ma ba sababiyya kenan. Ashe kafirci na sabbaba azaba Allah, fasikanci na sabbaba azaba Allah, shirki na sabbaba azaba Allah. Bima kafartum, bi kufrikum. Thumma la tajidu lakum alaina, sannan kuma ba za ku samu gare ku ba akan mu bihi tabi'an, tabi'a wanda zai biyo, wato nasira mai taimakawa, wa tabi'an yutalibuna, wanda zai biyo yana neman mu, bima fa'alna, da abin da muka yi, bikum, da ku. Ba wani wanda zai tambayi Allah dan ya halaka mutane wanda suka kafira da shi. Wa fihi muqarana baina ibadati Allah wa ibadati shaytan. Nan akwai wato kwatantawa tsakanin ibadar Allah da ibadar shaytan. Thumma qarana fi ma ya'ti, a ayoyin da za su zo Allah zai muqarana tsakanin bani Adam wa ghairihim, da waninsu. Faqala wa laqad karramna.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
To Allah akwai abin da ya ma bani Adam. Wala qad karramna, faddalna, lalle mun fifita bani Adam, ƴaƴan Adam. Na ɗaya bil ilmi wan nutqi wal aqli wal i'tidal al khalq wa taslitihim ala ma fil ard wa taskhirihi lahum wa ghayr dhalika. Lalle Allah ya ce lalle mun karrama, mun girmama bani Adam, mun ba shi ilimi. Wa allama Adam al asma'a kullaha. Wan nutq, ana cewa al hayawan an natiq, dan adam ne kadai ke magana, magana ba irin ta kukuturo ba, ya maimaita abin da aka ce bai ma sani ba. Magana da yana da abu a zuciya ya fito ya yi magana, ya bayani, sai dan adam. Wannan falala ce da karamci da Allah ya muna. Wal aql, Allah ya ba mu hankali. Afala yaqilun, afala taqilun, li'annahum qaumun la yaqilun. Aql, wannan hankalin da Allah ya ba mu na bani adam. Wa i'tidal al khalq, kuma Allah ya muna daidaituwar halitta, ga mu a tsaye miƙe da shakali mai kyau, ba yi ka kaman gorilla. Da Allah na so duk da mun zama kaman birai shakalin ba. Wa taslitihim ala ma fil ard, duk abin da ke kan doron duniya Allah ya ba dan adam iko akan shi. Muna da iko akan komai fa, mu kawai bacci muke yi. Sannan kuma malamanmu an karkatar da su, da an ba su tasbaha da buzu da goro suna ci, shikenan. Allah sai suka don kusar da al'umma, alhali duk abin da ka sani a cikin duniyar nan Allah ya sakhara ma dan adam duka. Amma mun yadda shedannu suna abun nan ɗinmu. To me yasa ba za mu yi hankali ba? Ku kalli wani abu da Allah. Na sha gaya muku, financial institutions gaba ɗayan banmu a baya. Ku ga wani shugaban wani banki, ba za a faɗi sunan shi ba, ya je America, yana yawo cikin helicopter, ya faɗo ya mutu da shi da ɗan shi da matar shi. Aka ɗauko shi. Shugabanninmu manyanmu ne ma ke kuka a gaban shi, manyanmu. Na ɗaya, kai ɗin na yau in ka samu visa ma ka je America, to America kuma za ka iya ɗaukan helicopter yana yawo da kai? Tambayan ka nake yi. Amma wannan ɗaya ɗan Najeriya ne, 1966 ma ka haife shi, ba wani tsohon mutum. A'a, na girme shi. Da ma na irin auren a kai ba zan sa haife shi ba. To, kuɗi na hannunsu, kuma duk sun sanya manyanmu, sun sanya manyanmu, kuɗi gaba ɗaya na hannunsu.
Abinda kawai nake ƙoƙarin nuna muku a nan, Allah ya karrama mu bani Adam, ya fifita mu akan mutane abubuwa da yawa. Cikinsu ya ba mu ikon duk abin da ke ƙasa. Ga ƙasa nan Allah ya shimfiɗa muna. A Najeriya ba masu land mass kamar mu. Ƙasa ƙasa dai ga mu nan haɗe da ƙasa, babu kamar mu. Mun yi tunanin financial institutions, mun ga ko ina muka je ƙofa an datse, ko ina muka je ƙofa an datse, ko ina muka je ƙofa an datse. Yana hannunsu. Nan gaba za a zo, ko da siyasa ta yi siyasa, sai ka bi su don su baka kuɗin da za ka yi campaign. An ba mu baya. Mun yi tunani, mun yi zama, mun yi kaza, sai muka ga ba abin da ya kamata shine mu yan arewa, tunda Allah ya ba mu ƙasar nan, kuma ƙasar nan muna tare da ita, kullum muna kanta, mu koma ƙasa, mu koma noma. Amma na ce mu koma noma, eh, akwai Ministry of Agriculture, amma me za su baka? Eh, akwai Agric Bank, ina zai baka? Eh, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ina yake? Duk yana tafiya a siyasa, yana tafiya a ma'abotan gwamnati. Gwamnati duka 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 mutanen cikin gwamnati ba su kai miliyan 1 ba, ko sun kai? Amma mutanen Najeriya miliyan nawa? Arewa kaɗai muna da miliyan 150. Ba abin da za mu iya taimakawa kanmu da kanmu shine mu yinka wannan cooperative farming. In an ce cooperative farming, mutane ku tara kuɗinku, 'yan ƙauye kaza ku tara kuɗinku, 'yan gari kaza a samu wanda kuka yarda da su amintattu, ku tara kuɗinku ku yinka noma. In kun yi noma kuma sai ku yi mudaraba, ku raba kowa daidai nasibin yanda ya yi. Kuma za ku ga wani abu, duk za ku huta da wayannan bankunan, za ku huta da wayannan taimako da ake muna na gori da ƙarya, duk za ku huta da shi, domin kun koma kan ƙasarku, ku girbe ƙasarku. Abu ɗaya kawai ya rage, mu samu zaman lafiya, mu samu zaman lafiya. Kuma bai yiwuwa sai mu mun yadda. Kun gani, na ɗauki hanya mai haɗari ƙwarai da gaske, hanyar haɗari ƙwarai da gaske. Na kutsa cikin daji domin in ga mutanen nan da suke kawo muna wannan matsala, mu ga an zauna lafiya da su. Ko ban yi ba? Da an samu zaman lafiya ne, mu koma gona, mu koma abun nan, su samu amincin mu, mu samu amincin su. Amma ni na lura a wancan lokacin na gane wayanda ba su son a yi sulhu, domin in an yi sulhu an samu zaman lafiya, kuɗin da suke yi, tiriliyoyin kuɗi zai yanke. Na biyu, ƙiyayya da mu, kamar yadda wani shugabansu ya taɓa cewa, "Leave them, let them kill themselves. Leave them, let them kill themselves." Wannan ƙiyayya tana nan har yanzu. Wannan ƙiyayya da za ta shiga nan 1966 ta kashe mana Sardauna, wannan ƙiyayya tana nan. Wannan ƙiyayya da za ta ji Dodan Barracks ta kashe waye ne a Dodan Barracks, a Murtala, tana nan. Wannan ƙiyayya sai ya ce a basu, let them kill themselves. To tunda mun gane haka, mu me yasa mu tsakaninmu ba za mu tsayar da wannan yaƙi ban? Kuma za mu iya, insha Allahu, wallahi za mu iya. Haɗin kai kawai muke so. Za ka ga gwamna ya zo, mu yi magana, a nuna mishi yadda za a yi wannan abu, da ya je ya haɗu da mutanen nan masu redneck. Kusan me redneck? Masu jankwala. A'a, ba kusan redneck ba ke. Za a nuna mishi hanya, amma da ya je ya haɗu masu redneck, shikenan su nuna a za a samu kuɗi, za a yi kaza, za a yi defense, za a yi kaza. Shi ma sai kaza sun juya mishi hankali, domin ana gani ai in an ce ai wannan za a samu mai kuɗi ala hisabi rayuwar mutane, kuɗi ala hisab ma'adinan da ke cikin ƙasa. Sai kowane a ce zo ka yi 'yan banga. Ba 'yan banga muke kasan zuwa kana, abinda muke buƙata state police wanda yake yana da training, wanda yake yana da albashi. Domin ka ba mutum bindiga bai da training, bai da albashi, sai ya nemo albashin shi da bindigan nan, ko ba zai noma ba? To kana gudun bandits kuma kai wani bandit. Sannan mutumin da bai da training ka ba shi bindiga, Duk wanda yake husuma da shi ya zama maƙiyin shi, zai kamo shi yanka. Zai yi ma kawai ka kasa shi ne wurin samun mata, shi kenan ka shiga uku. Ba ma buƙatar vigilante, abin da muke buƙata state police, a mai da su state police, a yi musu albashi, a yi musu komai, a samu musu commissioner wanda answerable to the governor. Sannan kuma a yi doka yadda gwamna ba zai yi amfani da su ba a kan 'yan hamayya na siyasa, domin shi ne kaɗai ake tsoro. Domin ka ba gwamnoni nan ƙarfi kuma 'yan hamayyar siyasa sun shiga me? Sun shiga uku. Amma ai maganin shi shikenan. Mu yi tsauri mu samu zaman lafiya a ƙasarmu, mu gyara ƙasarmu, mu koma gona, kuma mu taimaki kanmu, mu taimaki kanmu, mu tara kuɗinmu, mu yi mega farms. Shi ne muke ƙoƙari wannan azumi mu ma insha Allah cikin kwana ɗaya biyu ɗin nan, ko gobe Ramadan ya kamata mu yi launching gobe, neman albarkan wannan wata mai alfarma, yadda za mu haɗa kuɗinmu, mu gwada mu gani, mu yi noma, noman da za a ce eh, noma aka yi, ba wai ɗan buhu ɗaya, buhu biyu ba. Sannan kuma kowa a ba shi haƙƙin shi wanda ba inda zai iya samu. Kana da kuɗi baka da gona, to akwai mai gona. Kana da gona baka da kuɗi, akwai mai kuɗi. Kana da kuɗi da gona amma baka iya kula da ita ba, akwai mai kula. Akwai profesoshi wanda za su duba. To muna fata insha Allahu gobe za a yi bayani takamamme game da wannan al'amari, kuma Allah ya ba mu nasara, ya taimake mu, ya fitar da mu daga dukkan kunci, kuma ya haɗa kanmu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا إخوتي فلاتي والرعاء البقر. Modibbo wi, ya onon bandiraaɓe Fulɓe, durooɓe malle na'i nder ladde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibbo e ɗon silmino to mooɗon, o wi, hazihi risalati lakum. Ngol ɗerewol illilal am yaago to mooɗon. Hazal am, nder ɗum ndungu ɗum 1445 duuɓi. O wi, qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi, wa ma khalaqtul jinna, mi tagaay ginni, wal insa, e aduna, illa liya'budun, sey ngam ɓe ndewayam. Ma uridu minhum min rizqin, mi tagaay ko moye ngam riskinayam, ceniiɗo kan woni diskinoowo. Wa ma uridu an yut'imun, mi tagaay ko moye ngam nyamnayam, ngam min nyamnata ko moye. Inna Allaha, ceniiɗo kam, huwa razzaqu, kanko woni diskinoowo, zul quwwati, marɗo sembe, almatin, caatuɗum. Arju, modibbo wi'i, mi ɗon yiɗi, an tatabi'una, tokkoyon min, haza shahar almubarak, nder ndu lewru marndu barka, kay nata'allama ahkama taharati, ngam anden kiita senaago, wassalati, e kiita julde, wassiyami, e kiita suumaye. To jooni en natta e suumaye jaango to Allah laamiiɗo jaɓi. Fa inna salata, ngam kayre julde nde gi'ata, julɗe jowi nder daga fingo yaaki yango naange, hiya imadu dini, kanjum woni jigge diina. Rawa Muslim an Jabir, Muslim heɓoyi haala daga Jabir binu Abdillahi, ɓiɗɗo Abdullahi, yaqulu, imo ɗon wi'a, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mi nani lilaaɗo, yaqulu, iɗon wi'a, bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salat. Ko nattata hakkunde neɗɗo e keferci e hawtuki ceniiɗo e goɗɗo ɗalki julde. Ko moye ɗali julde laatake kawtoowo ceniiɗo e goɗɗo, laatake kefeero. Ko moye laati kefeero nyande jaango e natta hiite. Wa qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi, utlu ma uhiya ilayka, ya an lilaaɗo, jannga ko illiloyi to maaɗa, minal kitaabi, daga deftere nde Allah laamiiɗo jippini, kayre woni Qur'aana. Wa aqimi salata, ndarna julde, Dow carel mayre a andi ko ɗume ko wannanate, ko wo'intande fuu a ɗon andi. Inna salata, o wi julde kam, tanha, inde ɗon haɗa gaɗo anil fahsha'i, dow kuuje kalluɗe, wal munkar, e kuuje ɗe en yiɗa. Wala dhikrullahi akbar, siftoraago ceniiɗo fuu ko ngatta siftoroɗa no ceniiɗo wi'i waɗa, kanjum ɓuri mangu. Wallahu ya'lamu, ceniiɗo e ɗon andi ma tasna'una, kuuje ɗe kuwoton. Modibbo wi, wa ila ikhwanina, yaago bandiraaɓe amin, allazina inkharafu fi a'mali sayyi'a, nattuɓe nder kuuje kalluɗe, min al anfi wal ihtifaɗati was sariqati wal qatal. Eɓe ɗon ngojja, eɓe ɗon mbara adune, eɓe ɗon ngula gese, eɓe ɗon ngula gelle. Aqulu lahum, emi ɗon wi'a ɓe, la shay'a, goɗɗum wala, yubarriru zulma alal abriya'i kama yushahiduhu al alam. Ta ɗali ko halli, sey ceniiɗo wurtinma dow ko halli. Ta suɓi ko halli a ɗon huwa ɗum, sey ko halli heɓuma. Nad'ukum, modibbo wi'i, mi ɗon nodda on, bismillah, inde ceniiɗo, azza wa jalla, mawɗo ɓurɗo ko moye, an taqla'u, ngoron, ngurtoɗon, an hazil a'mal, dow ɗe kuuje ashani'a kalluɗe. Wa tubu, tuubon, ilallahi, yaago ceniiɗo, fa inna Allaha, ceniiɗo kam, yaqbalu tawba, e ɗon jaɓa tuubuɗo fuu, ceniiɗo no jaɓa tuuba e makko. Qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi, qul, mbi'a, ya ibadiya allazina asrafu, ya onon maccuɓe am bonnuɓe, ɓe ngojji, ɓe njari koyka, ɓe ngaɗi wargo, la taqnatu min rahmatillah, to on itti kammunde daga yurmuki ceniiɗo. Inna Allaha yaghfiru zunuba jami'an, ceniiɗo e ɗon yaafo aybeeji fuu, innahu huwal gafuru rahim, ceniiɗo kanko woni jaafotoɗo, kanko woni jurmowo. Wa anibu, co'oɗon, ila rabbikum, yaago ceniiɗo taguɗo en, wa aslimu, kokkon daande to makko, min qabali, kafin an ya'tiyakumul azabu, yangitinki warana on, summa la tunsarun, wala ballowo ɗon, ballayɗo on. Anshudukum, emi ɗon hawta on e ceniiɗo, an tadalaqu jami'al muhtadifina, ngoron ko ɗe kuuje ɗe ngiɗaaka nder diina, ladaykum, yeeso moɗon, li wajhillahi, ngam mangu ceniiɗo. Inna Allaha sayatawalla amrakum, ceniiɗo e ɗon jaɓa ko ngatton, e ɗon wallito on, wa yahfazakum, emo ɗon reena on, kazalika, non, min jawri a'daikum, dow ko halli ɗum wanyɓe moɗon. Haza shaharun, ndu lewru, fursatun, on keɓi carel, azimatun, mangel, li muhasabati nafsi, ko moye yaha haɓana hoore muɗum, warruju'u, hoota, ilal haqqi, yaago goonga. Sey modibbo wi, waffaqana Allahu, en ɗon toro ceniiɗo yo wa en dow goonga, wa iyyakum, e onon, lima yuhibbu, dow ko ceniiɗo yiɗi, wa yarda, kuma jaɓi majjum. Mi ɗon nodda Fulɓe, ngarton dow ko ceniiɗo yiɗi, annden no juulirten, annden no cenortoɗen, ngooren halleende, ngooren wargo, ngooren jeenuki. O modibbo emo ɗon yiɗi en, emo ɗon yiɗi laatoɗen adune woɗɓe, adune ɓe en yiɗi, ɓe en manata. Ginnohon ɗo mi daroto, sey to ceniiɗo yaari en jaango. Allah laamiiɗo windana o modibbo mbarjaari, Allah renana en mo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibbo, tafaddal ya Sheikh.
Wannan zan fara da Akhdari ba.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai wanda suka rasu, akwai Alhaji Mani na wannan anguwa, Allah ya mishi rasuwa. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Abubakar Muhammad Kankiya, bai da lafiya, yana kwance a asibiti, asibitin Zakari a can anguwan Dosa.
Akwai Ibrahim.
Akwai Akwai Malam Ibrahim Shu'aibu, shi ma ba shi da lafiya.
Ibrahim Shu'aibu.
Allah ya bashi lafiya. Akwai da yawan mu a cikin nan, akwai wanda ba su da lafiya, Allah ka san su, Allah ka ba su lafiya. Akwai wanda suke cikin tsanani, Allah ka warware musu wannan tsanani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Allah ya zaunar da mu lafiya a cikin wannan gari da wannan jiha da mu, wannan nahiya da muke ciki, Allah ya zaunar da mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.